Da nake so in faɗi na uku shine, wato waɗannan makarantun, idan da an kula, za a lura da wata nukta muhimmiya ƙwarai da gaske. Fiye da 90% na yaran da suke zuwa makarantun allon nan, muna yawan faɗa, fiye da 90 bisa ɗarinsu idan suka kai shekarun da ba zai yi ai bara ba, shine da sun kai kamar shekara 15, to za ka neme su da kwano suna bara ka rasa. Ina suke? Suna wuraren koyon sana'o'i, gyaran mota, ba ɗaukan baro ana turawa a kasuwa, ana ɗaukan ma mutane kaya, dako, ƙananan sana'o'i. Kuma abin sha'awa, da wannan ƙananan sana'o'in yawancinsu suke zuwa su ƙwace tattalin arziki, su karɓe tattalin arzikin gari. Akwai garuruwa da yawa a ciki har da gari na ni da na fito, wanda zaka samu duk attajiran garin in ka ƙirga 10, to bakwai almajirci ya kawo su garin. Daga almajirci ne suka zo suka girma, suka shiga sana'a, suka sami ɗaukaka da bunƙasa, suka zama suke taimakawa tattalin arzikin wannan garin. In ka ji ana buƙatan taimako, su ake fara nufa, don dama su suna da zuciyan taimako, don an taimake su suna yara. To don haka ya kamata mu yi tunani a waɗancan yaran da muke so mu mai da rayuwan waɗannan irin rayuwansu, mu mai da su ƙauyukansu, su kuma me suke yi in sun kai shekara 15? Da dama daga ciki su ne zaman kashe wando, su ne a bangan siyasa, su ne harkan shaye-shaye, su ne in aka yi rashin sa'a faɗawa cikin muggan laifuffuka da makamantan waɗannan. To saboda haka kaga ashe ya kamata mu gode wa wannan tsarin, mu ga ya za mu yi mu haɗu mu taimake shi ne, ba ya za mu zo mu sanya hannu cikin rugujewansa ba. Wannan yana cikin dalilin damuwar mu. Ba ma kokonto cewan wannan karatun da wannan tsarin akwai matsaloli da dama tattare da shi, kuma mutane da yawa suna ta ƙoƙari shekaru da yawa na su gaya za su yi su ba da gudunmuwa wajen su ga sun gyara wannan tsarin, sun ɗaukaka shi, sun ba shi dukkan abin da ya kamata. To amma abubuwa ne wanda ba za su yi ba sai tare da haɗin kan hukumomi, sai tare da haɗin kan dukkan watan masu hannu, masu ruwa da tsaki, masu ba da gudunmuwa a cikin wannan tsari, su zo su ba da gudunmuwansu, su sanya hannunsu domin inganta nagartan wannan abin. Mu muna ganin abubuwan da suka haifar da abin da ya dace shine mu koma mu ga me ya haifar da wannan tsarin na almajirci, wanda mun sani da tsarin almajirci a baya yana gina akan wani tsari nagartacce. Tsarin shine yaro yana ƙarami zai fara karatu, zai zo a sa shi a makaranta, za ka samu a unguwa akwai attajirai masu ɗaukar nauyin wannan malamin da almajiransa. Duk abin da yake buƙata na abincinsa da sauransu za su bashi. Aka wuce nan ya zama mutanen unguwa suna ɗan kakkai kawowa, suna taimaka malam, har dai aka wuce aka kai lokacin da su ma mutanen garin ba su da abin da za su ba almajirin. Saboda haka in da in an ci an rage ne, to yanzu ba ma a ci balle a rage. Saboda haka sai ya zama dole yaro sai ya fita titi yana yawo yana neman abin da zai ci, saboda su ma mutanen gari da da suka saba ta'awun, suka saba haɗin kai, suna taimakon irin waɗannan mutanen, yanzu sun shiga halin ƙaƙanikaye. Allah Ubangiji ya latsafa mana.